Ni wannan ƙara mamaki take bani, ya mai girma mai shari'a, saboda a wannan zamanin a ce lalacewa har ta kai ɗa zai kawo mahaifiyarsa ƙara akan wata abawa ita akuya. Ni ina ganin, ya mai girma mai shari'a, ba daidai ba ne ba. Wannan wace irin al'umma muke ciki? Wace irin tafiya ake a yanzu? Ya mai girma mai shari'a, sanin kowa ne a wannan waje irin yadda uwa take ɗaukan ɗawainiya da wahala ta renon ciki na kowane ne ma a cikinta. Tsawon watanni baiwar Allah ta ɗauka tana wahalar cikinsa, kuma bayan ta tsuguna ta haife shi, bisa irin wahalar naƙuda da ta sha ba ta huta ba sai da ta zauna ta yi renon shi. Na yi imanin bawan Allah nan duk ranar da bai ci bai sha ba, baiwar Allah nan ba ta ci ba ta sha. Na yi imanin duk ranar da bawan Allah nan bai bacci ba yana jariri, ba za ta yi bacci ba. Na kuma yi imanin ranar da duk bawan Allah nan yana jariri ya zama yana da rashin lafiya, ba shi da bakin da zai faɗa ce ga inda yake masa ciwo, duk duniya, ya mai shari'a, babu wacce hankalinta yake tashi sama da uwa. Ya mai girma mai shari'a, duk idan muka kalli wannan abubuwa da uwa take fama da shi, ba ta da wani buri face yau kamar wannan baiwar Allah a ce wannan bawan Allah ya girma ya zama mutum, ya zama abin alfahari a cikin al'umma, ya zama wani abu wanda za ta yi alfahari da shi a cikin jama'a a cikin wannan duniya. Ashe wannan bawan Allah baya tunanin yau idan baiwar Allah ta faɗi ta mutu zai iya binta da addu'a Allah ya kawo mata rama. Kamar shi a ce kawo ta ƙara akan akuya, ya mai girma mai shari'a, ni ina ganin wannan ba daidai ba ne ba, har a ce ya rufe idanunsa ya je ya samu wasu lauyoyi masu son zuciya irin.
Ina da mai jaya mai shari'a. Ya kamata.
Barista Sa'id.
Na.
Dakata. Barista Siraji, ci gaba.
Ya mai girma mai shari'a, ba mun tsaya a wannan waje ba ne ba domin mu yi ta ja in jarar baki don ɓata wasu zuciya. Ina ganin babban abokin aiki na da kotun nan za ta yi mana alfarma da an ba shi dama ya hau wannan teburi naka, ya mai shari'a, sai ya yanke hukuncin da yake so ya yanke kafin kuma mu je gaban Ubangiji shi kuma ya ga irin hukuncin zai tara. Amma idan aka kalli wannan bawan Allah, aka kalli wannan yaron, da ganinsa zuciyarsa ta zama wata iri, ranka ya daɗe, akan wannan baiwar Allah. Kuma idan har ba a yi saurin ɗaukan mataki ba, wannan hasalallan yanda ya hasala ba ƙaramin aikinsa ba ne ya sa hannu ya shema baiwar Allah nan, ma'ana ya kashe ta.
Ina da jaya mai shari'a. Ya kamata kotu ta ja kunnen Barista Siraj akan wannan kalaman da yake furtawa. Wannan magana da yake kamar kenan ya yanke hukunci. Ba shi ne alkali ba, ba shi ne kotu ba. Ya iya harshensa, ya sarrafa kalamansa. Kuma wannan magana da kake magana kan cewa zai iya kashe ta, banda lokaci ba mu ma gama wannan shari'a ba da zai mu nemi wannan haƙƙi a gurinka. Ya saka magana akuya fa muke, ba magana kisan kai ba. Ya mai shari'a, yana nema ya ɗora masa wani laifi daban. Za mu nemi shari'a ta yi ta ɗan mataki a kanka, domin kuwa ka kawo wani kes daban, ba kes ɗin da muke ji ba. Kes na akuya muke yi, mai saka kawo magana kisa? Wannan, ya mai shari'a, decided case ne. An taɓa yin sa a garin Finama a shekara ta 2003, inda ɗa ya shigar da ƙara akan uwarsa ta ci zarafinsa, ta keta hakkinsa, ta ɗauki abinsa, kuma kotu ta yanke hukunci against wannan matar saboda ɗan yana da gaskiya. Saboda haka wannan ba sabon abu ba ne, ɗan uwana, abokin aiki na. Wannan decided case ne, ba yau aka fara ba. Ɗa yana da hurumin da zai nemi haƙƙinsa a gurin uwarsa. Yanzu, ya mai shari'a, idan a gurin ne ba ɓarawo za a kira shi wanda ya ɗauka ba, saboda haka kaya aka ɗauka ba tare da an tambaya ba.
Ya mai girma mai shari'a, bisa ga doka da tsari da biyayya ga wannan kotu, ina neman afuwa, ina kuma neman alfarma da a yafe min bisa irin kalaman da na yi a kan wannan al'amari. Ina so kuma in yi amfani da wannan dama in jawo hankalin wannan bawan Allah da ya kamata ya yi la'akari da kaɗan daga cikin abubuwan da na faɗa akan uwa, ya duba wannan al'amari tsakaninsa da mahaifiyarsa. A ƙarshe, ya mai girma mai shari'a, ina neman alfarmar wannan kotu bisa ga irin tattaunawa da muka yi da irin kes ɗin da ya zo gabanta, ta kori wannan ƙara, domin cikin wannan ƙara babu komai sai tijara sai shirme.
Duba da nazari guda biyu da wannan kotu ta yi, ɓangaren wanda ya ƙara da ɓangaren wacce aka yi ƙara. Wannan kotu ta gano cewa wannan shari'a tana da buƙatar a ɗaga mata lokaci har sai 12 ga watan gobe.